بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwan zaka muna daren Lahadi ne, daren 7 ga Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 16, 16 ko 17, wanda ya daidai da 17 ga watan 7 shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 400 a 740 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki cin gajiyar hadisan manzansa alaihi salatu wassalam duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Kamar kullum, ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce da Albani ya gina saboda cimma manufofin da'awa da yake. Muna fatan Allah da nufi ya jagorance mu zuwa ga abin da yake so kuma abin da yake daidai. A makon da ya gabata mun kwane a babu tasbihi idza habata wadiyan, babin da ke kwadaitarwa yake karantar da musahabbancin sanda mutum ya gangara wurin da yake kwari ne, wato lowland abin nan ƙasa ne haka. To aka ce an so a ringa tasbihi, a ce subhanallah, subhanallah, a ringa tasbihi ga wannan waje din. To za mu tashi da malaci babu takbiri idza ala sharafan, babun zai mana bayanin kwadaitar da mu shi kuma a nan idan mutum ya haura abu wajen da yake tudu. Sharaf shine al'ali min al-makan, wurin da yake maɗaukaki, wajen da yake da tudu haka. Ina fatan fahimta. Dama duk matafiya san akwai hawa da gangara, ko ba haka ba? Shikenan ka fahimci wannan, ka gama da karatun. Din da zaka gangara tasbihi, din da yake hawa ne zaka ce Allah akbar. Ballantana ka zo ka danda yake irin dala ɗin nan, ina fatan fahimta, irin shirin abu haka ɗin nan. To ana so mutum sai ringa kaba bari a lokacin insha Allah ta'ala. Malam Bukhari qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana bin Abi Adi an Shu'ba an Husayn an Salim an Jabir radiyallahu anhuma qala kunna idha sa'idna kabbarna wa idha tasawwabna sabbahna. Malaki haddathana Muhammad bin Bashar, Muhammad dan Bashar ya ba mu hadisi. قال حدثنا ابن أبي عدي، ابن أبي عدي يا بام حديثي عن شعبة دغ شعبة، عن حسين دغ حسين، عن سالم دغ سالم، عن جابر رضي الله عنهما قال، دغ جابر الله قارا masa da ya ce kunna idza sa'idna, mun kasance da muka haura tudu, an fahimta, da muka hau wajen da ke tudu, kabbarna, sai mu kabarbari. Wa idza tasawwabna, idan kuma muka gangara inda yake ƙasa-ƙasa ne kuma, to sai mun ga sabbahana, sai mun ga tasbihi a wannan wajen. Jama'an fahimci wannan ko? Allah samu dace. Malaki qala haddathana Abdullahi qala haddathani Abdul Aziz ibn Abi Salama an Salih ibn Kaisana an Salim bin Abdullahi an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma qala كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا قفل من الحج أو العمرة ولا أعلمه إلا قال.
الغزو يقول كلما أوفى على ثنية أو فدفد كبر ثلاثا ثم قال لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير آيبون تائبون عابدون ساجدون لربنا حامدون صدق الله وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. قال صالح فقلت له ألم يقل عبد الله إن شاء الله؟ قال لا. مالتي حدثنا عبد الله يشي مالا عبد الله يابان حديثي قال حدثني عبد العزيز ابن أبي سلمة عبد العزيز بن أبي سلمة يابان حديثي عن صالح بن كيسانة دقى صالح بن كيسانة عن سالم بن عبد الله دقى سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما daga Abdullah dan Umar Allah ƙara masa yadda ƙale ce kana annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya kasance idza qafala min alhajji aw al-umra idan ya dawo qafala shine ai raja'a an fahimta ko idza qafala ai idza raja'a min alhajji daga aikin hajjinsa aw al-umra ko kuma umra. Sai ce wala a'lamuhu illa qala kai ina tsammanin ma malami na sai da ya ce algazu ya ambaci yaƙi a cikin karatun. Ya ƙulu yana cewa kullama Aufa ala thaniyatin duk sanda manzon Allah haura wasu duwatsu athaniya shine duwatsu haka saman dutse aw fadfadin ko kuma ya fada wajen da yake fadfad shine almusawiya ko kuma al'ardul galiza ƙasa wadda ke mene mai ƙarfi wadda ke shimfiɗaɗɗiya a ƙasa ko kuma wasu ka ce kuma abin da ake bi almakanul murtafi as-salb shine wurin da yake ba dutse ba ne asaniya ana magana dutse amma irin kaman ƙasa da ke mai mara fitar da tsirrai na salb wanda ke shirin a sama ita ke cewa fadfad wannan malamai sun fassara shi da wuri ko kuma ƙasa musauya wadda ke mai tsauri duka sun tafi ce da ƙasar da ke mai tsauri ba ta fadda komai a wajen sai dai wani sun ce tana shi faɗa a ƙasa kuma sun ce mene wadda ta tudu a sama. To in aka zo irin wannan waje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabbara talasan sai kabbara sau uku sun maƙala sannan kuma ya ce la ilaha illallah ba abin bauta bisa cancanta sai Allah wahdahu la sharika lahu shi kadai ba shi da abokin tarayya lahul mulku wa lahul hamd mulki da mallaka nashi ne wa lahul hamd kuma godiya gare shi take wa huwa ala kulli shay'in qadir kuma Allah mai iko ne akan komai. Ayibuna muna masu dawowa ai nahanu ayibuna za ka kaddara wannan nahanu kenan ko shine zama mubtada wannan khabar nasa kenan. Ayibuna muna masu komowa daga tafiyar mu ta'ibuna muna masu tuba ga Allah Maɗaukakin sarki abiduna sannan muna masu bauta ga Allah Maɗaukakin sarki sajiduna muna masu sujuda da sallamawa ga Allah li rabbina hamiduna sannan kuma mu masu godiya ne ga Ubangijinmu ko kuma duka ya zama ta'allaq da dukkan abubuwan guda da aka ambata ayibuna ta'ibuna abiduna sajiduna li rabbina wa nahnu kuma hamiduna ala zalika. Yasa kun fanci abu ma'ana duka din ayibuna muna masu dawowa da tuba da bauta da sujuda duka ga Ubangijinmu kuma tare da muna godiya gare shi. Sadaqallahu wa'adahu Allah Maɗaukakin sarki ya gazgata alƙawarin da yi wa nasara abdahu sannan kuma ya taimaki bawansa wa hazamal ahzaba wahdahu kuma ya rusa rundunonin yaƙi na abokan gaba shi kaɗai. Ina fatan fahimci wannan abun. Qala Salih, Salih ibn Kaisani sai ce wa qultu lahu sai na ce da malami na Salim alam yaqul Abdullahi kai malamin ka Abdullahi baya cewa insha Allah a cikin karatun? Qala la sai ce malami na bai karanta insha Allah ba. Wani watakila shi Salih ibn Kaisan watakila ya ji wata ruwa da insha Allah kenan. Ina fatan fahimta. To da ya ji wannan babu ambata insha Allah sai tambaya to malamin ka bai koya sai ce shi malamin shi bai ga mai da wannan insha Allah din ba. Jawan an fatan fahimci abin. Sannan ku lura ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan laduba din na dawowa daga tafiya. Ko karin farko a ina ake faɗin wannan abin?
Tun kana can garin da ka dawo koko sai san da ka zo cikin garin ku za ka dawo kenan? Ana kamata mutum ya faɗi wannan addu'a ɗin. Tun san da ka yi kwana kana dawo, to za ka faɗi wannan. Ina fatan fahimta. Duk sanda ka ga wani tudu za ka yi wannan kabar, sanda ka ga kwana za ka kabar, kana haɗawa da mene? Ayibuna ta'ibuna abiduna lirabbina hamiduna la ilaha illallah wahada nasara abda wa kaza kaza. To kai tambaya yanzu, ma ma'ana nasara abdahu, sadaqa wa'adahu wa nasara abdahu? Kai ba yaƙi ka je wataƙila kake gani ko? Ta Allah ya taimake ka da ka fita ka je ka dawo. Tunda arwa ka ja ce alhajji awul umra, hajji ko umara, kuma annabi ke wannan addu'a din shine tun da ka fita har Allah ya dawo ka da kai lafiya. To kaga a wannan wajen ya taimake ka. Ina fatan fahimta. Ya kuma gasgata alƙawarinsa ga wanda mai lamari zai dawo da shi lafiya. Ala ayi halin, koda wa zamal azaba wa hadahu, koda ba annaba zai tunatar da kai wasu ni'imomi da Allah ya mana mu al'ummar musulmi gaba ɗaya. Tunda cin nasarar manzon Allah a Badar, da cin nasarar shi da yi a Hunaini, da cin nasarar da yi a wane, a Ahzab da Uhud, duk da Uhud mun sha kashi ko ba haka ba, amma duk da haka za ga wata ni'imomi ne yake tunatar da musulmi. Shi sa musulmi har yanzu kullu shi ɗamfare yake a wannan zamanin, amma rayuwar tana ɗamfare da zamanin da aka yi zamanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan abubuwa din. Da hakan wani abu ya taɓa wancan zamanin, duk da tarihi ne ake faɗa, sai ka je yana taɓa ka a yanzu. Idan abun farin ciki ne fa, sai ka ji kana farin ciki a yanzu. Haka ne ko ba haka ba? To haka mu musulmi ke ɗamfar da wannan abubuwa ɗin. Da haka kakkace to ai yanzu ba yaƙi na tafi ba, ni ka ga ban da ni kenan, ni kuma ba za ka za ban da duk za ka kanta wannan abun. Musamman su sabai sun ci gaba da karantar da wannan addu'a bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su togance cewa banda lokacin sauran tafiyoyi ba. Allah sa mu dace. Kamar kullum da muke ta faɗa, shi addinin musulunci zaga ana yana ba da kula da kalmar la ilaha illallah, saboda asalin manufa target na halittar mu ita ce wannan kalmar la ilaha illallah. Shi sa duk inda ka je a musulunci zaga ana yi kwana da kai, ana ɗanfare ka a la ilaha illallah ɗin nan. Ina fata kun fahimta. Duk wani motsi zaka ji ana haɗa ka da shi, ko dai direct ko kuma indirect, zaka ana haɗa ka da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Wanda mun sha faɗa cewa to wani nuna muhimmancin ƙoƙarin a tsaya a fahimci ma'anar la ilaha illallah. Mutum ya kasa ya tsare kada la ilaha illallah ta samu girgidi, kada ta samu tangadi a ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. Malam ce babun yuktabu lil musafiri mithlu ma kana ya'malu fil iqama. Na'am.
Wannan insha Allah ɗin nan, me yake nufi da shi kuma ina yake faɗin shi?
Ɗaya daga cikin abin nan misalin yake cewa ai ibn tabir insha Allah, a cikin ɗaya daga wajen nan bai ayyana wani waje ne haƙiƙani yake faɗin insha Allah, sai dai saƙalawa mai wani bayan ya gama cewa ai ibn ta'ibuna riba insha Allah, amma ba za ka ce sadaka wa'ada wanda suka ce kuma insha Allah ba. Ina fatan fahimta.
Gafarta malam, ni ma ina da tambaya.
To na'am.
Nan wurin da ka ce saniyati au
Fadfadin eh.
To malami na clay soil ne kake nufi ko meye ne?
Ban ji ba.
Clay soil ne kake nufi ko meye ne?
A'a, saniya asalin ƙwalwar dutse can suke cewa saniyatu. Ina fatan ka fahimta.
O mountain can kenan.
To san yau mountain ba haka misali. To in sai da hau dutse, tun da yankin wajensa abu ne da duwatsu, za ka hau dutse ka sauka a tafiyar da kake. To ya hau irin wajen sai faɗi wannan addu'a ɗin. To fad fad shi ce muku suna da fassara biyu da malamai suka yi mashi, ko zuwa uku ma. Suka ce al'ardul mustawiya as-saliba al-ghaliza, ƙasar ke shimfiɗaɗɗa mai ƙarfi wadda ba ta abin nan, sun ce da ana fassara da haka. Wasu kuma suka ce a ƙasar da take mai tudu, irin tudu haka, kamar a ce tudun sebin da ke tudu ne wajen haka, ka kamar tudun sebin kaje shi ma za ka ƙasa ce tudu haka, to amma ai ba ta fidda komai ita ma. Kafin cabin ardun galida, to shine irin sai ake cewa fadfadun. To duk sanda manzon Allah ya zo wuce irin wannan wajen, in ya da zai kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wal hamdu huwa ala kulli qadir, aibuna taibuna abiduna rabbina hamiduna, la ilaha sadaqa Allahu wa'ada wa nasara abda, zuwa ƙarshen shi din. Ina fata kan fahimta. Allah samu dace.
Malice babu ma yuktab ko kuma babun yuktabu lil musafiri mithlu ma kana ya'malu fil iqama. Ga wani babi da zai karantar da mu cewa ana rubuta wa matafi, shine yuktabu lil musafiri, ana rubuta wa matafi mithlu ma kana ya'malu fil iqama, irin abin da yake aikatawa lokacin da yake zaune a gari. Al iqama huna me yake nufi kenan? Tsayuwa, zaman gida. Sanda ka tafi kana kan hanya, ina fatan fahimta, ka saba ayyukan alkhairi a lokacin kake gida. Misali, kana kula da azumi na nafulfuli, kana kula da mene a rawatib tsakanin asuba, in ka kafin asuba kai rakatul fajr ko da ita, ko a halin tafiya ba a barin ta ita. Amma kaman kafin azhar akwai raka'a biyu ko huɗu, bayan azhar akwai raka'a biyu, bayan magariba, bayan isha, da wannan rawatib. Kaga wasu abu ne kasa, amma matafi bai da sukuni irin wannan abubuwa din. Ina fatan fahimta. Ko kuma yana da wani hizbi da yake yi, akwai wuridin da yake yi, ba fa wuridin irin na bid'a ba. Ka san su da wajen dan bid'a shine abin da ake haukatar da mutane, ko ba shi ba ne? Aka cewa ne yana da wuridi, to me ake nufi? Yana da wasu kurakwazai, wasu mugunta da yake iya yi da su. A wuridi abin da suke nufi shine abin da yake maimaituwa ta da kai, wani abu da ka kasa sai kake na ibada wanda bai saba shari'a ba. To a lokacin tafiya me waƙa ce kana tilawa izo 10 kullum? Za ka yi uku da safe, za ka yi uku da rana, za ka yi uku da yamma misali. A halin tafiya kuma wataƙila ba zai yi maka ba. Eh, to duk irin waɗannan karikitan aikin, ko kuma duk ran juma'a za ka je ka da iyayenka, za ka yi da baffunanka, za ka je ka je kai kaza kai kaza. Kaga wani ya saba haka, duk sati zai je gaida baban shi, ya kai goro wajen ya gwalgwal, sai ya fenda, duk za a je a gaggaishe su a wasu abubuwa, ko ba haka ba? To sai zama halin tafiya sa baka sami waɗannan abubuwa ɗin ba. To shikenan waɗannan alkhairan da kai ba za a rubuta su tafi free kenan. Wannan time ɗin shine annabi yake cewa za mu zo mu ji cewa yuktabu lil musafiri mithlu ma kana ya'malu fil muqiman kenan, ko aka maqal shine yana za a rubuta mashi abin da yake rubuta a halin tafiya din, a halin zaman gida. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ina fatan fahimta. Kuma wani na ƙara nuna mana irin yadda Allah ke son mu da alkhairi. Wa kana bil mu'minina rahiman, Allah mai tausayi da jin kai ne a tare da mu. Ina fatan fahimta. Ba kowane mutum ne zai ɗauke ka aiki ba ka ƙin aiki biya ka. Ina fatan fahimta. Sai a ce je ka live without payment, ko ba ka suke ce muku da turanci ba? Live without payment, je kai to aji kai an yafi ba laifi dai, amma dai ba za a biya ba. A to shi Allah zai biya ka in ka samu wannan sauƙin abubuwa din. Ina fatan fahimta. Kuma wannan yana nuna mana yalwar arzikin Allah, yalwar arzikin Allah tunda bai tsoron ciyarwa. Me yasa kamfanoni da aka yi corona suka daina biya? Mutane suka ce ba su yi aiki ba, staff ɗin. Amma wani uzuri yasa ba a yi ba ko, amma duk kowa sai daina biya. Kamfanoni suka fara koran ma'aikata, wanda suka bar su kuma aka zabta albashi, wanda suka ɗan riƙe na wata ɗaya wata biyu, kai ba za mu iya ba, an dakatar da albashi saboda tsoron talauci, saboda kada kamfani ya karye, kada makarantar ta karye. Amma haka Allah Maɗaukakin sarki yake? La. Ina fatan fahimta. Allahu akbar. Allah bai taɓa fasa wani alkhairi. Inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ba zai taɓa fasa wani alkhairin da yake bayarwa ba. Saboda mene? Saboda cikan wadata, tumbatsar wadata arziki, sannan kuma saboda rahama Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a na fata kun fahimci wannan abu. Kai yanzu ka mutu, fanshano ake baka? In aka baka na shekaru sai ake to an gama ma, na san an fada shekaru ma yanzu. Aka baka fanshonin shekara 10, ya ce to ka gama cinye naka. Amma a ma'aikatar Allah in dai ka yi to fa zai ci gaba da wanzuwa, ba zai fasa baka wannan arziki ba. In za a shekara 1000 ana amfana da wannan abin da kai, ba za a fasa ba, sai an ta baka wannan arzikin da kai, a wannan aikin alkhairi da kai. Saboda haka Allah yana da rahama mai yawa tare da mu. Shi sa kun ga wajen karantarwa zan ja hankalin malamai da ustazai. Galiban in muka zo wajen maganar tauhidin rububiyya sai ga sauri muke a wuce. Ko kula da wannan maganar? Ba a cika zauna a fito da maganar tauhidin rububiyya filla filla ba.
Yadda mutum zai gane haƙiƙanin ma'anar tauhidin rububiyya. Mai yiwa saboda rigim argument ya fi yawa kan tauhidin uluhiyya ne. Kun fahimta? Shi yasa nan dama nan ne a kirkicin ai tsakaninmu da wannan 'yan ɗariƙun da 'yan faila da 'yan shi'a da 'yan malahida da waɗannan kiristoci, duk a rikicin asal suna da su akan tauhidin uluhiyya ne, ko ba haka ba? To sai ka ga nan ne ake ta argument, zaka nan ne ake fi ba da ƙwanji ga masu ba da ƙwanjin, masu buɗe ƙwanjin akan wajen kenan nan ka sufa dagewa. Kun fahimci wani abun ko? To amma ka zo tauhidin rububiyya, daga da yawa muna wucewa ne kawai, ba a tattauna wannan matsala. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat? Hadha tauhid rububiyya. Wa laka an tanzura ila al-ibili walau marra wahida wa tanzura kaifa khuliqa al-ibl wa ma huwa wa ma sababu alladhi amarka Allah bihi an tanzura ila al-ibil. Me yasa Allah ce ka kalli raƙumi? A matsayinka na mai hankali kana buƙatar ka kalli raƙumi, ka tsaya ka tanto Allah ya ce in kalle shi in ga ya aka halice, sai ka samu darussa, sai ka je ka samu masu kiwon raƙumi. Me wa kai ba gane komai ba, ka ce wai me cikin sirrorin rayuwar raƙumin nan? Me wani ya fara baka labari da bayanai kada sai kai kabbara. Ina fatan fahimta. To tauhidin rububiyya jama'a, kuna jina, ɗariƙa ce, hanya ce ta kafa tauhidin uluhiyya. Ku lura ƙur'ani da yawa Allah yana biyo tauhidin rububiyya ne kafin ya dasa mutane akan mene? Uluhiyya. Domin in har ka yadda cewa Allah wahidun ahadun fi af'alihi, sannan ka kalli girman hikima da rahama da ke cikin ayyukan Allah Maɗaukakin sarki, dole za ka sunkuya, za ka saki, dole za ka sallama. Ina fatan fahimta. Wanda lokacin ma shauƙi za ka yi da kanka ga wuri ka fara bauta Allah ɗin maɗaukakin sarki. To amma da sai mu zauna mu ta karatu ba mu kallon maganar tauhidin rububiyya, wanda ina fatan in Allah sa za a wata lacca mai kama da wannan kuma a wannan matsaloli in tauhidin rububiyya, tauhidul asma wa sifati, a ringa ya ƙara kallon abin insha Allah ta'ala. Amma jama'a, Qur'ani kula da kyau, cike da tauhidin rububiyya wallahi, ko ina ko ina ka kulla. Ina fatan fahimta. Qul a'udhu bi rabbil falaq, ce nake akwai tauhidin rububiyya ciki. Rabbul falaq, limadha hadhihi al-aya, limadha rabbul falaq, ubangijin falaq, mai al falaq, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, sharri nafathati fil uqad wa qul a'udhu birabbin nas. Duk wannan menene? Tauhid rububiyya ne wanda kana buƙata ka tsaya ka kalli wayan abubuwa din. Wallahi inda muna kallon tauhid rububiyya da yawa da kyau ko, zaka ji kunyar saba Ubangijinka ma. Kai kanka kalli kanka yadda Allah yi ka, ka kalli ni'imomin da Allah maka aje wasu, kai ka tsaya kai observation critically akan kai kanka. Ka duba inda muke ina zaune duka kowa da idanun shi guda biyu. Nawa ka siya? Ka kaddara cewa za ka siya idan da Allah ya baka. Kai da kanka yi pricing mu gani. Ba za ka gane wannan abu ba sai ka je ka samu alhajin birni makaho, ka ce nawa zai sai ido wanda za a siyar. Zai ce zai sai biliyan 5 ma ko biliyan 10 kan daidai samu ido ga kallon mutane, ko ba haka ba? To amma kai haka kurin fa ya baka, ba wani ƙoƙari da kai, ko akwai wanda wani ƙoƙari aka bashi? Ba wani ƙoƙari aka bashi. To wannan ba nima bace? To in ka kalli nima idan kuma sai ka kalli nima aikin da idan yake maka. Ka taba tunanin wani abun ya kai bawan Allah? Idan da Allah ya sa baki kawai kake identifying fa, ba ka bambance fari da green da blue da suwaye. Abu in baki ne kawai za ka iya gani. Amma ka duba da Allah ya maka wannan baiwar, kana a lokaci ɗaya kana kallo ka gano wannan fari ne, wannan baki ne, wannan green ne, wannan yellow ne, wannan kaza, wannan babba ne, wannan gajere ne, wannan dogo, wannan duk a lokaci ɗaya. Kai ha mala, shi yasa Dr. Ahmad da ya zo fagen da ce kai, ya ce gaishe ka Allah. Ina fatan fahimta. Wallahi malam, ka kalli wannan aiki malam.
Algafta malam.
Na'am.
Ƙari dangane da wannan ni'ima da malamai suke ƙara shine sun sa ta kuma a inda ta dace. Cewa bai sa maka ido a ƙafa ba. Kaga da
To kin aka sa kafa na za ka to ka gani yanzu da an ya sa maka ido a kafa, ya zaka yi da shi?
ƙwarai da gaske.
Ƙasa za ka kallo, ba ka kalli sama fa.
Sai iska da ƙasa kuma kana.
To kaji, wato abubuwan ba zai lissafu ba ne wallahi.
In ta'uddu ni'matallah.
Jama'a, wallahi in kana kallon tauhid rububiyya, ka je ka tambayi su da kana kimiyya, ilimin kimiyya, ko kana bincike akan fagen kimiyya. Da zu muke fiye da ce ina mamakin mutumin da ya karanta science ya zurfi bai iya musulunta. Eh, ina mamakin wani abu, amma ƙarshe ka san abin da ke ganewa, wannan falala Allah ce shi musuluncin. In ya ga dama ya baka kawai, in ya baka kuma ka gode masa. Ya za a mutum ya iya gaya maka ai a cikin jikinka akwai cells guda miliyan kaza, su kuma cells ɗin nan ga yadda suke rayuwa, ga da suke developing, ga kuma aikinsu. In cuta ta zo za su yi wani murmuru haka su produce ɗin waɗansu su je su tunkari cutar nan. Allah ya maka yaƙi ba kana rayuwa ba ka sani ba. Cuta nawa kake shaƙa a kullum, nawa kake taɓa ka kai baki, nawa ka kai ido. To waɗannan kayan yaƙin da ke jikinka suna nan suna ta yaƙi, ba kama san ana yi ba. Wanda in Allah ga dama kawai ɗan tsaye da cells ɗin nan shi kenan ga mutum collapse kawai shi kenan. Da za a tsaye da aikinsu na minti ɗaya ka shiga uku. Allah sa mutane suna fahimta wani abu. To mutum ya iya wannan ilimin ya gaya ma guda kaza ne, ga irinsu, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Wani ma ya tafi duniya ma ya ban nan ya tafi sararin sama, ya ce akwai wata Jupiter, akwai wata wa take da suna? Akwai Mars ko akwai Jupiter, akwai wane ne a can ɗin kuma in ka je akwai ga yi kaza, faɗin ta yi kaza, akwai haba. Amma da aka san musulunta. Eh, to kai kuma da kake musulmi ba ka kallo ina abubuwan ka kalla. Qul inzuru ma fi samawati wal ardi. Ashe ba Allah ce mana qul inzuru ma za fi samawati, yani ai take ko qul inzuru ma za fi samawati wal ardi wa ma tughni ayatu wa nuru an qaumin la yawa. Allah ce ku duba abin da ke sammai da ƙasa. Me yasa Allah ce mu kalli abin da ke sammai, ce mu kalli abin da ke ƙasa? Haka kurin kaman kallon fim? No. Ma'anar shi shine ka kalla ka samu ƙarin gamsuwa da natsuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Ka kalla ka ƙara samun imani, ka gode Ubangiji, shine ka bauta masa. Amma da yawa mutane ba sa kallo ɗin. Afalam yasiru fil ardi fatakun lahum qulubun yaqiluna biha aw adhanun yasma'una biha. Allah ce mutane in ba su suna da ja su yawo a bayan ƙasa su yi nazarin abin da ke bayan ƙasar nan, ya zama sun samu qulub, zukata waɗanda su ringa kallo suna identify ɗin abubuwa. Jama'a, na fata kun fahimta. Ka taɓa daga ido sama rana ɗaya ka ce barka nazarin me ke cin sama, ka kalli taurarin nan da Allah ya maka. Allah ya ce mana haka, ya ce mu kalli sama, kaifa bainainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Ku kalle ta yadda muka gina ta, muka ƙawata ta, ba wata kafa a sama, baka taɓa samun ta girgide ba. Kuma ka kalli alkhairin da ke cikin sama yadda aka mana rumfa da shi. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. A sakko mana ruwa da daga ƙasa ake mana ruwa, za a kenan. Kaga ba za mu ga kwanciya, ɗakunan ba su kwanta ba kenan. Ko ba haka ba? Duk wani ɗaki a jiki, dan ko ka sa tas ka aikin banza, ko ka yi wani aikin banza, ka da ƙasa aikin ruwa. Amma daga sama Allah ke saukar da ruwa ɗin. Ka duba taurarin nan, da kana da ilimin taurari aishe ka ilimi. Ba ka da agogo za ka gane da ƙarfe nawa ne, asuba ta kusa, azhar ta kusa, lokaci kaza. In dai taurari ya fito to shikenan baka da matsala agogo in ka iya. Baka da matsala agogo. Sannan ko ɓace hanya kai baka da matsala, ka san inda kana direction a sama. Duk wannan ni'imomi ne da Allah ya maɗaukakin sarki wanda ya kamata mu musulmi mu fi kowa cin gajiyarsu, mu ƙara kallon su, mu ƙara godewa Allah Maɗaukakin sarki. Su kuma da ba musulmi ba dama Allah ya su ne yana ta nuna masa ba ku kalli waɗannan fa, a ce kuma akwai wanda za ka bauta wanda ba ni ba, duk ni fa ni kaɗai ne wannan abubuwan, kuma abota wanda ba ni ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu kallon ayoyinsa, ya bai ba mu ikon wa'azantuwa da ibara da ayoyinsa, sannan ya azurta mu da godiya gare sa wadda za ta lamunce mana shiga aljanna firdausil a'ala. Allah samu dace. To malam sai yake cewa Ba mu makaranta hadisin ba ko? To wannan dai shine magana yadda matafi ake rubuta masa lada ko da baya nan inda yana ayyukan alkhairi. Wannan cikin falala Allah ne da kuma rahama Allah madaukakin sarki. Ya Allah, muna godiya. قال حدثنا مطر بن فضل قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا عوام قال حدثنا إبراهيم أبو إسماعيل السكسكي قال سمعت أبا بردة واصطحب هو ويزيد بن أبي كبشة في سفر، فكان يزيد يصوم في السفر، فقال له أبو بردة: سمعت أبا موسى مرارا يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. مالك حدثنا مطر ابن فضل، ya ce malam Madar dan Fadl ya ba mu hadisi. Qala haddathana Yazid ibn Haruna, ya ce malam Yazid dan Harun ya ba mu hadisi. Qala haddathana al-Awwam, ya ce Awwam ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ibrahim, shi Ibrahim ya ba mu hadisi, shine Abu Isma'il as-Saksaki, baban Isma'il as-Saksaki, ba Bazazzagi ba. Kun fahimta? Qala ya ce samitu Aba Burda, na ji Abu Burda dan gidan Abu Musa al-Ash'ari, wasdahaba huwa wa Yazid ibn Abi Kabsha fi safari, sun abota, shine istahaba ai sahaba ba'dhum ba'dan. Kun fahimta? Shine wastahaba, sahaba ba'dhum ba'dan, ai baina Abu Burda wa Yazid ibn Abi Kabsha, sun tafiya tare fi safarin, a tafiya. Fakana Yazidu yasumu fi safar, sai Yazidu ya kasance yana yin azumi a halin tafiya na nafilfili fa yake yi. Faqala lahu Abu Burda, sai Abu Burda yake cewa da shi: sami'tu Aba Musa mirara, na ji babana Abu Musa sau da yawa ya kula yana cewa: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: idza maridal abdu, idan bawa ya rashin lafiya, aw safara, ko idan ya tafiya, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, za a rubuta mai irin abin da ya kasance na aikatawa a muqiman, a halin shi na zaman gida, sahihan, a halin lokacin da yake da lafiya. Laffin wa nashrun kenan. Ina fatan fahimta. Ma'ana idan mutum yayi tafiya to kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman kenan. Idan ko rashin lafiya ne kwantar da shi fa, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. So wannan Abu Musa kaman yana kallon cewa in kana halin tafiya, shi Abu Burda din kenan, in kana nafila ba sai kayi ba. Ina fatan fahimta. Kuma in ba kai ba za a rubuta maka, kuma haka nassin hadisi ke, in ba kai ba za a rubuta maka. Ina fatan fahimta. To wanda ya samu nishaɗi kuma fa ba za a ce ya laifi ba. Da haka Ibn Abi Kabsha bai laifi ba. In kana da nishaɗi kai azumi a halin tafiya, azumin ka yayi. Ina fatan fahimta. Kamar yadda muka ta cikin hajji da kitabu siyami cewa an tafiya tsakanin manzo Allah da sahabbai, wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Yace kuma ba wanda aibata wani cikin mu. In ku ne yanzu da wani ya riƙe wani abu sai ya ganin wance wani kuma shi ya shiga uku, ha wannan addinin shi ba mala, kamar wani a ce ana tafiya ana shan ruwa da shi, yana shan ruwa abin nan. Sai ga wani, wato muna da wata ɗabi'a mutane, wai in ka ɗauki wani abu da ya halarsa ko kuma wata sunna wadda wani bai ɗauka yana yi ba, sai ka ringa wani kallon shi da wani irin mummunan kallo wanda shari'a ba ta kalle shi da wannan kallon ba. Kallo da mutane suna irin wani abuwa. Kai hatta a rayuwa fa, idan ka je ka samu zaka siya yadi, sai ka ɗauki barin sai bulun yadi, wani sai ce, "Malam, bulu zaka siya? Ai da fari ka siya kawai, ko kuma da yellow ka siya ma." Ka gane ai shi yellow ko wato shi ga yadda yana so sai ya convince ɗinka ka bar abin da kai kake so, alhalin ba nasi akan shi nashi, ba nasi akan naka. Kullum da mutane suna wannan abu. Shine Shehu Dan Hudu a cikin Nurul Albab ba na mata yake cewa idan mutum ya riƙe abin da yake da na halas, ba dama kai mai inkari akan abin da za a zai kansa. Amma mu haka ake. Ko balantana ya riƙe sunna take tabbatacciya, yana azumi a halin tafiya saboda yana da iyawa mai wa Allah ba shi lafiya da wasu abubuwa yana yi, baya jin wahala. Kuna jin kaidi muka ce baya jin wahala, to wannan ba dama ka aibata shi. Amma kuma kai kuma sai ka aibata shi, ko kuma shi ya aibata mai yin azumin, ba wani za a aibata a ciki. Ina fatan fahimta. Inda mas'ala take shi ne da zama akwai cin kwakwa a tafiyar, to nan annabi ya tabbata cewa laisa minal birri Asiyamu fi safar ba da'a Allah ba ne kana azumi, kana tafiya kai azumi, baka burge Allah ban kai haka, kuma ba da'a ba ne, saba Allah ne. A wani hali shine lokacin da kake cin kwakwa. Ina fatan fahimta. Wata ran irin tsaurin ustazancin nan namu, na tafi Abuja, na je yawon, na je talla Abuja malam, nan na bari da rana ana irin bazaran nan aka azumi lokacin na ƙi karya azumi malam, ina shan wuya. Ka san ustazanci malam, sai dai in an girba hankali an ga gyara wasu abubuwa ko ba ana samu dace wallahi. Ai duk ustazi ne malam sai dan zafin kan nan malam, sai dai a hankali ana dan sassa biyu ana karatu na sai tashi. Ah malam, na ji kawai ina tafiya wani waje can wajen yan yahi na jijjiri ya fara ɗauka ta malam. Na daure in zauna daga kai ba zai ba. Na wuce na dawo na sa wani musulmi kai eh mai lemu yanka mun lemu. Na ce amma ka ji malam, ni matafi ne, kakka zo ka ga ina cin abinci ka ce zaka zage ce amma malam ai tun da ka wuce na wajen ce wancan mutum yana cin matsala. Ashe su suna nan ma suna kallo malam. Kai ba. To wallahi ba lada irin wannan azumin. Laysa min asbiri asiyam fi safar. Irin azumin babu lada ka ce a tafa sai haka ba ka samu zamanin zan Allah wani su ma yake fa. Yana su ma ya dage wasu ya kai. A akan shi na annabi ce laysa min albirri asiyam fi safar.
Malam, kuma ka san da hadisin Ka san da hadisin kuma?
Eh? Kai dai kai shiru kawai malam. Ah malam jiru kai dai kawai ai shiru malam. Kai Allah ya rufa asiri malam. Kai Allah samu dace. Amma fa mun ga gaskiyar abin da muka ɗauka kuma ya taimake mu. Allah ya ga da gaske muke abin. Alhamdulillah. Ina fatan fahimta. So irin wannan halin ba a yi, ba biyayya ba ne ga Allah, amma wanda yake iya shi babu mushakka, babu laifi in yayi din. Duk da galiban jumhur malamai sun tafi akan cewa ajiyan shi yafi dacewa insha Allah ta'ala. To sai yake cewa a wannan haka annabi ce za a rubuta masa insha Allah a halin tafiya ko halin rashin lafiya buge shi, wallahu musta'an. To game da ita wannan matsalar, al-Imam Ibn Hajar ya kawo hadisai masu yawa game da irin waɗannan hadisan wanda nake son ɗan karanto mana su, wani suke nuna cewa falala Allah Maɗaukaki sarki in ka gaza wani abu Allah shi ba zai gaza maka ba, amma ya ga zuciyarka da gaske ne da uzuri ne. Daga ciki Ibrahim Hajar yake cewa waqa aidan fi hadisi Abdullah bin Amr bin As marfu'an. Irin wannan hadisin ya faru a cewa Abdullah dan Amr dan As marfu'an yake cewa innal abda idza kana ala dariqatin hasana, idan bawa ya kasance akan hanya ta gari minal ibada na ibada, thumma marida, sannan sai ya rashin lafiya, qila lil malaki almuwakkal bihi, sai a ce wa muwakkil mala'ikan da aka wakilta zuwa gare shi, uktub lahu mithla amalihi idza kana dalikan, ka rubuta mai irin aikin da yake inda a sake ke lafiya lau, hatta udlikahu aw akfitahu ilayya, sai har na warware shi na bashi lafiya ko kuma na anshe shi zuwa gare ni. Ina fatan fahimci wannan abu. Haka malici akhrajahu Abdurrazzaq wa Ahmad wa Sahul Hakim. Haka na Imam Ahmad ya fitar da Abdurrazzaq fitar da hadisin da Ahmad, Imam Hakim ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Wal Ahmad min hadith Anas rafa'ahu. Ahmad ya rawaito hadisin irin wannan daga Anas, yana danganta abin zuwa ga manzon Allah cewa idhabtalallahu al-abdal muslima bi bala'in fi jasadihi qala Allah, idan Allah ya jarabci wani bawa musulmi da wani bala'i a jikinsa, sai Allah ya ce uktub lahu saliha amalihi alladhi kana ya'malu, ku rubuta masa dukkan aikin da ya kasance yana aikatawa ba dan wannan matsalar ba. Fa idza shafahu gasalahu wa tahharahu, idan Allah ya warkar da wannan mutumin sai zama ya wanke shi ya tsabtace shi daga cikin zunubansa. Wa in qabadahu, idan kuma Allah ya shiransa, gafara lahu wa rahimahu, sai gafarta masa laifukansa kuma ya ji kansa. Jama'a kuma kun ji wannan hadisin ai yanzu yana da wani ƙarin falala wadda wancan ba su kawo ba. Ina fatan fahimta. Sanda kake kwance baka lafiya, Allah ya baka rashin lafiya, to ya kamata ka zo kana da imanin cewa mene, cewa wannan kafara ce da mene, da wankiya ga zunubai. Shi yasa annabi ya je jubu yakan ce la ba'sa tahuran, Ma'ana muna fatan wannan jinya ta matsarki ga laifukan ka da zunubanka. Ina fatan fanci wannan abu. Allah samu dace. To sai kuma malam yake cewa a walirati Ibrahim Saksaki an Abi Burda mutabi'an akhrajahu Tabarani min tariqi Sa'id bin Abi Burda an abi an jadi bi lafzi inna Allaha yaktubu lil maridi afdala ma kana ya'malu fi sihhatihi ma dama fi wathaqihi. Allah yana rubuta mara lafiya fiye da abin da yake rubuta mai da lafiya shi lau, matuƙar yana ɗaura a hannun Allah wannan mutumi ɗin. Ina fatan fahimta. Matuƙar Allah ne damƙe shi, to Allah zai rubuta mai fiye ma da abin da yake zaune rashin lafiya kenan. Allah kyauta. Shi yasa wai magabata akwai wanda in suka ji sun daɗe ba su lafiya su sai ga anya akwai ba su da wata matsala a wajen Allah kuwa, a ce sake ka lafiya kullun lafiya kullun lafiya kullun lafiya, ba wani abu da ake dan jawo ka dan touching ɗinka. Ina fatan fahimci wani abu. Allah samu dace. To wannan kenan. Malam cewa fi hadisi Aisha inda Nasa'i ma min imri'in takun lahu salatun min al-layli yaglibuhu alaiha nawmun aw waja'un illa kutiba lahu ajru salatihi wa kana nawmuhu alaihi sadaqa. Aisha ta rubuta hadisin cewa annabi ce ba wani mutum musulmi zai yana da wata sallah da yake a cikin dare, yana tashi yana qiyamul laili, fa yaglibuhu alaiha nawmuhu, sai bacci ya rinjaye shi, yawa ya wahala ya gaji, sai bacci ya ɗauke shi bai samu yayi ba, aw waja'un ko kuma ciwo rashin lafiya hana shi, illa kutiba lahu ajru salati. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa lakum. Illa kutiba lahu ajru salati, ba sai an rubuta masa ladan sallarsa, wa kana nawmu alai sadaqa, baccin sai zama sadaka ne gare shi, Allah ya ga dama ya bashi. Jama'an fanci wani abun ko? Allah sa mu dace. To da sauran sharhohi da malai dai kawo masu fa'ida akan wannan cewa mutum san dai falala Allah ce, in Allah ya ga dama kana ciwo to zai kankare maka zama ka ne insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Malam yake cewa babu sayri wahdahu, babu zai mana bayanin hukuncin mutum ya tafiya shi kadai. Kun gane? Mutum ya kama hanyar tafiya wanda za a iya kasaru shi kadai ba tare da wani abokin tafiya ba, ya halasta ko bai halasta ba? Kun fahimta? To za mu ji hadisin, amma malamai sun kasafta tafiyar gida biyu. Kaga akwai tafiya da ke a daji, a dawa, inda cikin gonaki da surƙoƙi, musamman malamai sukan ce sahara, inda ka daɗe kana tafiya baka kowa ba, kana tafiya cikin daji, kana tafiya kan sahara. To ko kuma tafiyar da ake a cikin garuka irin namu haka. Misali yanzu kana Los Angeles, za ka yi tafiya kilomita 300 a cikin garin, kuma duk gine-gine ne wannan, kuma tafiya ce. Don ta kilomita 300 kuwa ai tafiya ce kuwa. To wannan tafiya kaga a cikin gari kake, cikin aminci ne. Ina fata kun fahimci wannan abun. Ko kuma tafiya irin wannan manyan tituna namu waɗanda suke a cikin jama'a kake. Ina fata kun fahimci wannan abun. To malamai suka ce tafiyar ta kasu gida biyu. Irin waccan da ake a cikin sahara ita ce annabi ya haramta cewa kada mutum yi tafiya a cikin wannan sahara shi kadai. Amma irin wannan sai wani suka ce to suna fahimtar ba irin wannan tafiya ake ba. Haka Lajina da Uthaymin da ma nasu da Albani suka fahimta cewa ka suna ganin tafiyar da ake yi, su ma sun ce suna gani ne, kamar da mana cewa muna fahimta haka cewa irin tafiyar da aka shi ta daji din, amma wanda cikin gari mutum na da aminci, bai tsoron wasu matsaloli, babu tsoron dabbobi su taso masa ko bugun aljanu ko kuma wasu abun tsoro sun ga firgita shi, to wannan bai ɗauki wannan abu ma insha Allah ta'ala. Jama'a fata an fahimci wannan abu. To malam ce babu sairi fi safari, babu dai bayanin tafiya a cikin sairi wahdahu, babun dai bayanin tafiya mutum shi kadai. قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا محمد بن منكدر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول ندب النبي صلى الله عليه وسلم الناس يوم خندق فانتدب الزبير ثم ندب فانتدب الزبير ثم ندبهم فانتدب الزبير. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن لكل نبي حواريا وحواري الزبير. قال سفيان الحواري الناصر. بخاري حدثنا الحميدي يتي مال الحميدي أبا حديثي قال حدثنا سفيان سفيان أبا حديثي قال حدثنا محمد ابن منكدر محمد بن منكدر يا أبا حديثي قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنهما يقول ناجي جابر بن عبد الله الله قال مسجد yana cewa Nadaban nabi sallallahu alaihi wasallama yawma Khandaq, manzon Allah ya kwadaitar da jama'a wato a ranar yaƙin Khandaq, cewa wa zai je mun haja kaza, zai je mun buƙata kaza, wa zai zama jasus ya mana kaza. Ina fatan fahimta. Fasa fantadaba az-Zubairu, shi Zubair dan Awwam sai amsa. Summa nadaba, sannan manzon Allah ya ƙara kwadaitar da mutane wa zai zo in aike shi sashi aiki kaza. Fantadaba Zubairu, Zubairu ya sake yin haka din. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ko ne summa nadabahum fantadaba Zubair. Na uku manzon Allah ya ƙara kwadaitar da su, sai dai Zubair ne ƙara amsawa. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah tsira masa da sabagari suka je ce inna li kulli nabiyyin hawariyan, lalle kowane annabi na da na musamman ɗin shi mai taimakon sa. Wa hawariyaz Zubairu, ni na wani musamman ɗin wanda ke mai taimako na shine Zubair dan Awwam, shi ma dan innan dan gwaggwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Qala Sufyanu, Sufyanu sai yake cewa alhawari, abinda ake alhawari shine annasir, kamar da Allah ke cewa man ansari ila Allah, ko qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Malam ke cewa to a cikin wannan hadisi kun ga aike za a yi wa ne, za a aika Zubairu. To kaga a nan maganar sayarwa har da hudun nan da aka hana, kaga idan da wata haja ce ta buƙata ta tsaro na mamalin sun ce mutum zai tafiya shi kada. Irin misali akwai sabai da yawa da manzon Allah ga aika su tafiya, ya sa su assignment su tafi su ɗaiɗai. Ina fatan fahimta. Su je su yi wani assignment kamar na jihadi, kamar za ka tura shi je sato bayanai. In ka tara mutane za su ga ɗauka hankali, shi tafi shi kaɗai zai zama abin tausayi ba. Har ya zauna cikin mutane ma yana satan labari, suna ba shi labari ma yana ɗiban bayanai. To malam suka ce irin wannan ta masala ta jihadi shi za a iya barin shi tafi shi kaɗai ɗin. Allah samu dace. مالك قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني أبي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وحول السند. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عاصم بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو يعلم الناس ما في الوحدة ما أعلم ما صار راكب بليل وحده. مالك حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا بام حديثي. قال حدثنا عاصم ابن محمد، عاصم بن محمد يا بام حديثي. قال حدثني أبي، بابانا بن حديثي، عن ابن عمر، ابن عمر رضي الله عنهما الله قال مسيردا عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم daga manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Wa hawwala sanad. Imam Bukhari sake kuma ta makanta koyo hadisin, ya ce mana haddathana Abu Nu'aym, malam Abu Nu'aym ya ba mu hadisi. Qala haddathana Asim bin Muhammad bin Zaid, Asim dan Muhammad dan Zaid dan Abla dan Umar ya ba mu hadisi. An abi, daga baban sa Abla dan Umar, an Ibn Umar radiyallahu, daga baban shi Asim kenan ko Asim ibn Muhammad ibn Zaid, wato daga baban shi Muhammad kenan. An abi, daga babansa, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Ibn Umar Allah kara masa yarda, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce law ya'lamu nasu ma fil wahada, da mutane sun san abin da ke cikin kadaici, ma a'lamu, irin abin da ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na sani, ma sara rakibun bilailin wahadahu, ba wani matafiyin da zai tafiya. Rakib shine mene? Matafi akan abin hawa. Ina fatan fahimta. To ya ce ba wani matafiyi akan abin hawa, ballanta na fa na kasa ma kenan fa. Ba wanda zai tafiya shi kaɗai da mutane sun san haɗarin da ke ciki irin yadda ni na sani. Ina fatan kun fahimci wannan abin. To wannan akwai wani hadisi wanda yake Imam Ahmad ya fitar da shi, shi ma annabi yana ƙarawa cewa mene da kwana da mutane sun sani da mutum bai tafiya shi kaɗai. Ina fatan an fahimta. Kuma da wani bai kwana a ɗaki shi kaɗai ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. To magana tafiya dai kun ji tafsilin shi. To magana kwana shi kuma fa shi ma shi wannan tana nan, tunda kwana dama ba a daji ake ba. Ina fatan fahimta, a gida ake kwana. Da haka ba daidai ba ne zaman da mutane suke mutum ga kwana ya kulle ɗaki, shi sa da sai ga mutum ya mutu ashe yana neman taimako ma ya rasa, ko kuma a zo a same shi ya mugun galabaita.
An buɗe ƙofar da ƙyar, ƙofa ma ya tashi buɗe ba zai iya ba. Ina fatan fahimta. Shi yasa ake so in za ka kwana kan ga kwana kai kadai, ka samu wani wanda za ka kwana, kakkai rawar ɗaki, ka ce ai na riga na gyara na feffeshe shi, in aka zo a ɓata min. Ka san gayo shi yana son abin nan freedom, ko ba haka ba? Yawwa, a ka samu wani zo kun kwana ɗin, akwai albarka a cikin wannan tafiya ɗin. An fahimci wani abin ko? Wannan iyakar abin da muke gani kenan na dalilai na zahiri cewa lalura ta iya kama ka, wani ya taimake ka a wannan halin. Sauran abin da shi manzo Allah ce shi kadai sani, to ba mu san wannan abubuwan ba. Ina fatan fahimta. Da haka kun ga akwai ƙoƙarin mutane sun ga yin aure. Kaga masu mata kaga ba su cikin wannan matsalar, ko ba haka ba? Wanda ke da aure ta ma ba ta da cikin wannan matsalar. In kin aure haka kake kulle daki kai daki daki kina kwana, da bera ya zo ko kadangare a ta fito ta kuma ta kulle ƙofa, kuma ta rikici da ƙofa za ta buɗe ba ta iya budewa ba, sai ta fata su mai kawai mala zuwa same ta wancan lafiya a ganta a suma ɗibari asibiti, wallahi bera ne. Ina ba ta fahimci wannan abun. Yawa, don haka sai a kula da abun nan. Mata sun ga aure, mata su aure, maza kuma su aure. Wannan shine mu musulunci. Duk wani da ga maka na bace kada ya aure zai jawo talauci, za a haihu da yawa, wane da wane ne, wannan duk turanci ne da yahudanci da arnanci. Billahi lazi ko shakka ba aka wannan magana. Amma magana a yi aure a hayyafa, wannan shine musulunci. Ina fatan fahimci wannan abun. A yi aure a hayyafa shine musulunci. Kada a yi aure zai jawo talauci, zai jawo bala'i, wannan arnanci ne, ba musulunci ba ne. Ba inda musulunci taɓa nuna maka irin wannan magana ma. Hasali gargaɗi akan ga mana, la ruhbaniyata fil islam, la ruhbaniyata fil islam. An ga mana wannan karatun shine ba mutum ce ah ai ni wallahi ustazu ne, salati, salloli da azumi, ni ba zan yi aure ba. Ba wannan magana a musulunci. Ustazu wanda ya fika sallah da ya fika imani aure, har ma yana cewa marragiba an sunnati, wanda ya kyamaci sunna ta ce ba zai aure ba to ba shi tare da ni. Wanda ya kyamaci tsarin rayuwata a rayuwata kuma ne aure, annabi ya ce to ba shi tare da ni. Kuma bayan ce la rubani, kuma wanda suke rubananci aka kare mai Allah faɗa da su, wa ruhbaniyata nibta da uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanillah famar auha haqqa riayatiha. Su man suka ba su iya kiyayewa din ba, da haka babu ruhbananci. In ka ce tsoron talauci, babu talauci da arziki duk na Allah ne. Mu musulmi muna da wannan imanin. In ma kai dan uwa baka da shi yanzu ka samu, ina gaya maka samu cewa da arziki da talauci duk a hannun Allah suke. Kuma wallahi ba struggle ne ke tara shi ba wallahi. Kawai dai mu musulmi Allah ce mu tashi mu yi ƙoƙari ne, bai ce mu zauna haka nan ba. Amma muna da iman cewa da bayarwa da rasawa da wadatar da arziki da mai duk a hannun Allah Maɗaukakin sarki suke. Amma shi mutum zai sa maka rayuwa ka koma akan zallan wayanka kawai, babu dogaro Allah, babu kallon Allah maɗaukakin, babu kallon janibin Allah Maɗaukakin sarki. Mutum nawa ne duk masu arziki da gana a gidajen iyayen suka gada? Ka kalli masu arzikin da ke nan gaskiya da Tudun Jukun da cikin ina ne da Zaria da Kaduna, a wajen wa suka gada? Waɗanda suka gada wajen iyayen su ƙwara nawa ne? Wani aka gama tarihin shi, bokon ma sakandaren ma wala an kan da ya gama ta da ƙyar za ka samu ya gama. Wataƙila ya ci gurasa, ya ci masara, ita ce 3 mil ɗin shi gaba ɗaya, masarar ₦10. Ba ma ganin su ne muka je FCE ko ka je ABU, sai ga sun yi layi waje mai masara irin kamar sai ta ce a gasa mu na ₦100, sai mutum ya koma gefe wai shi ka gashi zai sai masara. Ko ba ka ke ba? Sai an kasa to waye ba ka sai zai waye matsa sai sa a jaka, kuma wannan shine abincin shi gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne ba? Gobe sai ka an ce kuma shine deputy president, sai gan shi da motoci da gidaje, amma a tsiyacin shi tafi. Kuma a gidansu ba da kuɗin da a bashi ya zo ya ci abinci mai kyau. Da uwar da uban da kawun da bafan duk ba su da kuɗin da za su bashi ci abinci mai kyau. Haka ne ko ba haka ba? Sai ka je ka samu wani kuma bai da mata, sai ya je gidan mai mata ya ci abinci, ko kuma sai ya tada kayan da Allah Allah ga ta malam wallahi yau da abin da Allah abin ko da ko dan wani abin haka da malam, sai ka bashi ₦200 ya ci abinci. Bai da kowa kuma bai ma da Allah ko budurwa bai da ita. Ina ba yes, ba kuma abincin da zai ci. Kuma da ƙarfi ake sawa, In yi ma one blow seven day za ka yi, inda ƙarfi ne. In ya naushe ka faɗuwa za ka baje, ko ba ka ba ne? To amma gashi da ƙarfin ba mata kuma kai ga kaɗan figigi, wani maka ka cararraf ka fara mutsu mutsu sai ka baka iya kwata kanka ba ko? Amma kuma gashi nan a haka ka ci da shi, shi yana sai ya gan kuma ga al'arka dan fito lafiya, assalamu alaikum, yana ga abin nan. Allah sa kun ga abin nan ke nufi. Haka Allah ya ce mana wala taqtulu auladakum min imlaq wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Tsawayi guda biyu a Qur'ani sai da Allah fasara mana fa nahnu narzuquhum wa iyyakum, wacce kuma ce narzuqukum wa iyyahum. Allah duk sai da wannan bayani din. Amma kawai sai mu zo a yaudare mu da surutu da kawo wasu misalai, mu bar asali mu kama busasshen ganye. Ina fatan fahimci wani abu da Allah musulmi gyara tunaninmu wallahi. Allah samu dace. Na jama'a kun fahimci wannan hadisin ko? Da haka kwana a ɗaki mutum shi kaɗai gyallin gyal, to wannan fa ba daidai ba ne. Abin da ake so shine mutum ya ringa kwana da wasu. In kana da iyali to alhamdulillah, in baka da iyali kai ƙwarka, in babu ka nemo abokinka ko ki nemo ko kanwaki wadda ke da wayau ko wata ƙawa a ringa kwana tare. Amma sai a kiyaye halin da ake ciki yanzu kuma. Yanzu in an shiga ɗan bala'i ya faɗu, luwaɗi ya yawa, lesbianism kuma yawa, duk sai a ji tsoron Allah kan irin wani abubuwa ɗin. Allah da shi tsare, Allah ka shirya mana zuri'a. Ina ga za mu ƙara babi ɗaya ko tun da bai da yawa. Babu sur'ati fi sairi, babu zai kantar da mu sauri a cikin tafiya ko? Mun tiro miki da shi mal jibo. To malam ce babu sur'ati fi sairi, babu zai mana bayani sauri a cikin tafiya. Ma'ana in an dawo tafiya ana so mutum ya sauri ya gaggawa ya kawo ya dawo gida. Ka tafi ka bar gidanka sati ɗaya sati biyu, sun zauna sun fara galabaita, uwarsa tana rungume su tana to Allah sarki baban ku ya kusa dawa, suna ina baba ya je. Ina fatan fahimta. Yawwa, to da kayi ba zama za ka kashanta ke ba, ka ce bari ma ka tafi wani hutu waje kaza, a yo kana ka dan uwa ka dawo. Kun san manyan naka sai mutum tafi ya tafi kaza kaza, in ya gama aikin nashi kuma sai ce to ai zai wuce zai dan huta Ingila, sai ka zo ka ɗebe su ku je ku huta Ingila din. Amma tunda ana so a ɓanna da matan tura kuma sai a sa jiki a tafi haka. Wani ma ƙarya yana nan a Hilton, ƙarya ne a Hilton kawai je kama ɗaki. Ina fata an fahimta. Kai mun ga tsiyafa a duniyan nan, Allah kyauta. Wallahi tallahi mala, ai wato yawon da muka yi Allah ya taimake mu mun gano abubuwa mala, bai tafi a banza ba. Ku haƙuri kawai mu tsaya wannan babun, Allah kai mu gobe sai mu tashi akan shi kawai. Allah ya taimaka. Ai haƙuri karatun yau sai a hankali, mun sha dogo tafiya na dawo a gaje. Abu nan kwada daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.